Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya sauka daga shugabancin jam'iyyar Conservative bayan ya rasa goyon bayan 'yan majalisarsa. An kammala wani taron 'yancin yin addini na kwanaki 2 a nan London. Za mu ji ƙarin bayani daga bakin wani wakili da ya halarci taron daga jamhuriyar Nijar. Najeriya za ta kara ko kuma tana karawa yanzu haka da ƙasar Botswana a ci gaba da gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta mata da ke gudana a ƙasar Morocco. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya tabbatar da cewa zai soka daga shugabancin jam'iyya mai mulki ta Conservative, amma ya ce zai ci gaba da aiki a matsayinsa na Prime Minister har zuwa lokacin da za a zaɓi wanda zai gaje shi a cikin 'yan watanni masu zuwa. Ga wani ɓangare na jawabin da Mr. Johnson ɗin ya yi wa al'ummar ƙasar ɗazu da rana.
Dalilin da ya sa aka yi ta fafatawa da ni a 'yan kwanakin da suka wuce na ganin na ci gaba da mulki, ba wai don kawai ina son mulkin ba ne, illa saboda ina jin cewar aikina ne kuma haƙƙi ne da ya rataya a kaina na ci gaba da yin abubuwan da muka alkawaranta za mu yi a shekarar 2019. Sannan babu shakka da irin nasarorin da gwamnatinmu ta samu.
To a 'yan kwanakin da suka gabata dai Boris Johnson ya samu babban koma baya bayan ministocinsu da dama sun riƙa yin murabus sakamakon rashin gamsuwar da suka nuna game da yadda ya tunkari zarge-zargen yin lalatar da ake yi wa ɗaya daga cikin 'yan majalisarsa. A jiya dai Mr. Johnson ɗin ya faɗa wa 'yan majalisar dokokin ƙasar cewa ba shi da shirin sauka daga mulki. Amma a daren jiyan sai wasu daga cikin ministocinsa suka tunkare shi suka faɗa masa cewa lokacin tafiyarsa ya yi. Sannan aka ci gaba da kiraye-kirayen ya saukar har zuwa da safiyar yau. Rigingimu dai sun dabaibaye gwamnatin Mr. Johnson a 'yan watannin nan, waɗanda suka haɗa da wani binciken da 'yan sanda ke yi game da liyafar da aka yi a gidan Prime Minister a lokacin dokar kulle, da kuma damuwar da ake nunawa na cewar yayi wa 'yan majalisar ƙarya. 'Yan majalisar dokoki da dama daga jam'iyyarsa yanzu na wato neman sanin ko zai ci gaba da riƙe mukamin Prime Minister har zuwa lokacin bazara. Sannan shugabannin 'yan adawa kuma sun ce ba za su amince ya ci gaba da mulkin ba. Ga abin da wakilin BBC Chris Mason yake cewa.
Mun ji matuƙar nadamarsa cewa jam'iyyarsa ta tozarta shi. Mutumin da ya lashe zaɓe tare da gagarumin rinjaye a madadin jam'iyyar Conservative ya tafi a cikin ƙasa da shekara 3. Har yanzu muna da tambaya kan tsarin mulki da ake fama da ita, wadda ita ce ya dace ko ya kamata ko kuma zai iya yiwuwa a gare shi ya ci gaba da zama Prime Minister har ya zuwa kusa da hunturu. Idan aka yanke ƙauna akan gwamnati, bari mu faɗa ƙarara, to za a gudanar da zaɓe. Hakan kuma abin dubawa ne, saboda zai iya sauya tunanin wasu 'yan majalisar Conservative waɗanda a zahiri ba su son zaɓe. Tunanin haka cewa wannan yanayi zai iya faruwa, za su gwammace tafiya tare da shugaban da suka ture, su zaɓi shugaban da suke so, da abin da suka gani yana da haɗari a babban zaɓe.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To an kammala wani taron koli na yini 2 a nan London kan abin da ya shafi 'yancin yin addini a ko'ina a cikin duniya. Wakilai daga ƙasashe da kuma cibiyoyin addinai daban-daban ne suka halarci taron. Mati Alhaji Musa Kwarin Hafziya shine shugaban hukumar kare haƙƙin jama'a ta Nijar wato CNDH. Kuma bayan kammala taron ya shigo nan BBC inda ya mana ƙarin bayani akan taron.
Ana so kare haƙƙin duka ɗan adam duk inda yake zaune a duniya bisa kan al'amuran addinin shi, kar ya samu tangartsa, kar ya samu ƙalubale daga kowa. Mahukumta ne da abokan zama ne, so ake kowa a 'yancin shi, a kare 'yancin shi na ayi addinin da ya ga dama. Abin da aka tsaye da bayan taro na cewa yanzu hukumomi su ɗauki dokoki masu tsanani na a hana cima mutum mutunci bisa kan harkar addinin shi. Kuma duka 'yan ƙasa na duka duniya ya kyautu suna magana da juna da su fahimci juna, saboda rishin magana da juna yana kawo matsaloli.
To ya kuma yi mana ƙarin haske na inda aka tsaya game da batun rikicin addini da aka yi a Nijar ɗin game da tarzomar Charlie Hebdo.
Abin da aka sani da Nijar da shi na addinai suna kowa da yana yin addinin shi kuma ana zaune lami lahiya. Wanga hatsari ne Allah ya kawo, kuma da Allah ya kawo hatsarin nan, an Allah da ikon shi an kwantar da wanga hatsari. Duka wanda su suka yi wannan abin, doka ta bige su daidai yadda doka ta tsara. Su kuma duk waɗanda aka ma ɓanna, duka al'amarin yana wurin shari'a. Ita shari'a ita ce za ta dubawa mizanin ɓannar da aka ma mutum saboda a hidda mashi diyyar shi. Shine abin da demokrasiya ta gada.
Jami'in na jamhuriyar Nijar kuma ya yi ƙarin bayani game da sukar da ake yi wa ƙungiyarsu game da yin shiru kan 'yancin yin zanga-zanga a ƙasar.
Wannan zancen ba ƙungiyar tamu da babban hukuma mai kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ni nake jagoranta, ba gaskiya ba ne a ce ba ta yi komai bisa kan abu. Kun san yanzu Nijar abin da ake ciki, ana cikin tashi tashi hankali, waɗanga ya ta'addanci da ke da ko da yaƙe-yaƙe da ake nan ana ta yi a cikin ƙasa. To shi kan shi yana iya kawo cewa irin wannan zanga-zanga suna iya kawo tashi hankali. Amma in abin aka gani lalle ƙura ta lafa, doka muna nan mun ga duba ta doka bisa kan ƙungiya kare haƙƙin ɗan adam, mu gani tare da gwamnati da abin da ya kamata a sa na kwantar da hankalin mutane a sanya a cikin doka saboda a zauna lafiya.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ministocin ƙasashen waje na ƙungiyar ƙasashen G20 mafiya girman tattalin arziki na ganawa a tsibirin Bali na Indonesia a yau. Ana tsammanin za su tattauna game da yadda za a magance tsaikon da ake samu wajen fitar da abinci da kuma matsalar makamashi wanda yaƙin Ukraine ya janyo. Ƙasashen sun kasa daidaitawa tsakaninsu game da yadda za a magance matsalolin. Majalisar Ɗinkin Duniya kuwa ta yi gargaɗin cewa fiye da rabin al'ummar ƙasar Somaliya na fuskantar haɗarin yunwa a cikin watanni 2 masu zuwa. Har fa sai idan an ƙara yawan tallafin da ake baiwa ƙasar ba tare da ɓata lokaci ba. Somaliya da yana fama da fari mafi muni a cikin shekaru 40. Lamarin kuma ya tilastawa mutum fiye da 800,000 tserewa gidajensu a ƙoƙarin da suke na neman abinci da ruwa da kuma ciyawa ga dabbobinsu. To a ci gaba da gasar cin kofin ƙasashen Afirka ta mata da ke gudana a ƙasar Morocco, yanzu haka Najeriya na karawa da ƙasar Botswana. Sannan kuma ɗazu-ɗazun nan aka kammala wasa tsakanin Afirka ta Kudu da kuma ƙasar Burundi, inda Afirka ta Kudu ta yi nasara akan Burundi da ci 3-1. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani daga ƙasar Morocco.
Za a iya cewa ya tabbata Afirka ta Kudu ta fito daga cikin wannan rukuni bayan doke Burundi da ta yi da ci 3-1. Yanzu ta haɗa maki 6 kenan a cikin wannan rukuni. Ya tabbata Burundi ita kuma ta tafi gida. Abin jira a gani shine tsakanin Najeriya da Botswana da ta ci wasanta na farko da bal 4-2, da ita kuma Najeriya da ta yi rashin nasara a hannun Afirka ta Kudu da ci 2-1, wane ne zai fito daga wannan rukuni? Idan Najeriya ta ci wasa, to rukunin ya rikice kenan, zai zama ba a samu wanda zai bi bayan Burundi bai tafi gida har sai ranar wasan ƙarshe da za a buga wasan ƙarshe tsakanin Botswana da Afirka ta Kudu da ita kuma Najeriya da Burundi. To abin jiran a gani shine mai wasan Najeriya da ake cikin yi yanzu zai haifar. Idan Najeriya ta yi nasara, to rukunin ya rikice. Idan kuma Botswana ce ta yi nasara, to kenan da Botswana da Afirka ta Kudu dukansu sun samu damar tsallaka zagaye na biyu. Najeriya da Burundi za su tafi gida.
Dan wasan gaban Manchester City Raheem Sterling ya amince da wasu sharuɗa na ƙashin kansa tare da Chelsea. Shekara ɗaya ta rage wa ɗan wasan ya kammala kwantiraginsa a City, kuma kulob-kulob da dama na ƙasashen waje sun nuna sha'awarsu na ɗaukarsa. Idan yarjejeniyar ta kammalu, Sterling zai kasance ɗan wasa na farko da kulob ɗin Chelsea zai ɗauka tun daga lokacin da wani haɗakar kamfanoni ya siya kulob ɗin a wannan kakar. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.